Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. A yau darasinmu na yau, insha Allahu, darasi ne akan abubuwan da za ku lura da su ko kuma ku kula da su wajen sayan kwamfuta ga waɗanda suke so su yi kwamfuta. So wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da matuƙar amfani ga waɗanda suke so su sayi kwamfuta. Saboda haka yana da kyau ka tsaya ka kalle shi har ƙarshe, sannan kuma ka yi sharing, kuma ka mana like. Wato kamar dai yadda kuka sani, kwamfuta aba ce da ake amfani da ita, waɗanda wasu sukan siye ta domin su yi browsing, su yi wasu abubuwan da yake online, wasu kuma sukan siye ta domin su yi kallo, su yi waƙoƙi ko kuma su yi harkar downloading, wato suna tura fina-finai da waƙoƙi. Wasu kuma sukan siye ta domin su yi ayyuka da ita na musamman, kamar misali ayyukan da suka shafi harkar editing ne, photo editing, video editing da sauransu. Ko ma dai meye ne dai abubuwan da kake so ka siya domin ta, to insha Allahu ga abubuwan da ya kamata ka kula da su domin siyan kowace irin kwamfuta da kake so ka saya. So da farko dai akwai abubuwan da za mu kawo su kusan guda 13 abubuwa ne. Akwai abubuwa da ya kamata waɗanda ke shirin siyan kwamfuta ya lura da su. Suna da yawa amma ga kaɗan daga cikinsu. Abu na farko shine, saboda me kake so ka siyi kwamfuta? Wato akwai buƙatar mutum ya yi nazari sosai, shin akan me mutum yake so ya siyi kwamfuta, me zai yi da ita? Wannan abin zai taimaka masa wajen sanin wacce kwamfuta ya dace ya siya. Sai abu na biyu, desktop ko kuma laptop. Akwai buƙatar ka fara yin nazari, shin wacce kwamfuta kake buƙata, desktop ko kuma kake buƙata ko kuma laptop kenan. Idan kana buƙatar kwamfuta domin yin rubutuka, domin ka adana su, ko don yaran gida su amfana, ko kuma wani abun wanda za ka ajiye shi wanda idan ka yi shi ne mutane za su amfana sosai, musamman na gida, to kana buƙatar da ka siyi desktop ne. Idan kuma ba ka da matsalar wuta, saboda ita desktop gaskiya sai da wuta, misali ita ce wanda ba za ka yi amfani da ita ba sai da wuta kenan. Idan ba mu da matsalar wuta, a ina zan idan ba matsalar wuta kuma ina son wanda zan dinga ayyukana ko da babu wuta, to wannan kana buƙatar ka siyi laptop ne kenan. Saboda haka idan za ka siyi kwamfuta, ga su nan, akwai desktop, akwai laptop. So idan wuta ta ishe kuma a wani waje kake so ka bar ta haka wanda tana kafe ne a gu, to desktop ce. Idan kuma wanda aka iya yawo da ita ne duk inda kake so, wannan kana buƙatar da ka siyi laptop ne. To abu na uku kuma shi ne batir. Akwai buƙatar ka tabbata ingancin batirin da kwamfuta, musamman laptop, domin gudun kada ka samu kwamfuta ɗin ba ta da riƙon batir kenan. Kusan batir yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai a kwamfuta. Ba ma a kwamfuta, ko a wani abu, in dai abin yana da batir, to yana buƙatar batir mai kyau, domin kuwa rashin batir mai kyau, duk inda ka kai ga son abinka, in dai har baya riƙe ma caji, to za ka ji abin ya fita daga kanka. Sannan ba zai baka dama ka gabatar da abubuwan da kake so gabatar ba, sakamakon batirin naka yana da matsala. Sai abu na huɗu shine processor. Akwai buƙatar ka tabbatar da wane irin processor kwamfutar take da ita. Shin processor na Intel ne ko kuma Nvidia ne? A nan dai Intel shi ne ya fi gudu kuma shi ne ya fi sauƙin amfani. Mafi yawan masu kwamfuta da Nvidia kan fuskanci matsalolin ɗaukar zafi da kuma ƙanƙamewa. Amma kuma shi Intel shi ne yawanci wanda kwamfuta suka fi masu amfani da kwamfuta suka fi amfani da shi, domin ya fi gudu kuma ya fi sauri. Saboda haka yana da kyau ka duba processor da ya kamata ka siyi kwamfutar da shi. Yadda za ka duba bayanan kwamfuta ɗinka shi ne, wato idan za ka duba bayanin da kwamfuta kenan, za ka danna Windows ne, sai ka danna E, sannan sai ka shiga My Computer, sai ka je kan This PC ko kuma My PC. Wato idan ka tashi a kwamfutar taka kana free, sai ka danna Windows da kuma alamar E, sai ka duba, ko kuma ka shiga My Computer a cikin can kenan. Sai ka je kan My Computer, idan ya buɗe.
Wani Windows, idan ya buɗe a wani Windows ɗin, sai ka yi right click a wani kenan. Zai baka zaɓi da dama, sai ka shiga properties. Sai ka ga properties. Properties a nan zai buɗe dukkan bayanai. A nan za ka ga girman kwamfutar ɗinka, hard disk da komai da komai. Duk sai ka duba a nan za ka gan su. Sannan za ka iya danna Windows plus R, Windows da R kenan za ka danne. Zai buɗe maka wajen rubutu, sai ka yi rubutu, sai ka rubuta, za ka yi comma ne, sai ka yi MS info 2032 comma, sai ka danna enter. Shikenan zai buɗo maka wuraren bayanan kwamfuta ɗinka da dama, sai ka duba. Sai abu na biyar shine storage, hard disk da kuma ROM. Akwai buƙatar duba girman memory ɗin. Misali, idan ina son kwamfuta ne domin na yi gyaran bidiyo ko harkar downloading kamar yadda na faɗa a baya, to kana buƙatar samun mai space sosai da sosai da yawa domin aikin da za ka yi. Sai abu na shida shine RAM. Shi RAM shi ma akwai buƙatar ka tabbata da RAM nawa kwamfuta ɗin take da shi. Yawan RAM zai taimaka maka wajen yin gudu, zai taimaka wa kwamfuta wajen yin gudu sosai fiye da wanda ba ta da RAM sosai. Sai abu na bakwai shine 32 and 80, 32 da kuma 86 sannan da 64 byte kenan ko bit na kwamfuta kenan. Misali, idan kana son kwamfuta domin yin amfani da Word, Excel ne, Word, Excel, abubuwan da ake haɗa su IBC ne ko su Adobe Audition, duka mai duk ɗinsu waɗannan mai 32 byte ko bit za ta iya yin waɗannan abubuwa. Amma idan kana buƙatar kowace software ta dinga buɗe maka, akwai buƙatar ka samu mai 68 bit. Kwamfuta mai 32 bit tana iya ɗaukar RAM 4 gig ne kaɗai, RAM 4 gig kawai take iya ɗauka. Yayin da ita kuma kwamfuta mai 64 bit zai iya ɗaukar RAM tun daga 1, 2, 3, 4 har sama da RAM 196 gigabyte. Sai abu na takwas shine cable. Yana da kyau ko kuma akwai buƙatar ka tabbata da wayoyin cable da suka zo da shi cikin suna da kyau ne, caza da sauransu. Idan desktop ce, laptop ce, ka tabbata da ingantacciyar caza da kuma cable da suka zo da shi, in misali wanda su yi sabuwa. Sai abu na tara shine connectivity. Akwai buƙatar ka lura sosai wajen inganta ramukan da ke sadar da kwamfuta, da ke sadarwa da kwamfuta da na'urorin waɗanda suka haɗa da, wato shine connectivity, abubuwan da suke sadar da kwamfuta da wasu na'urorin kamar USB port, shine wurin da ake sanya dukkan wurin da ake sanya USB, shine ka duba dukkan suna aiki. VGA, HDMI port, akwai buƙatar su ma ka gwada ka tabbatar da ingancinsu, domin idan ka tashi yin amfani da projector, wannan sauran abubuwan kenan na kwamfuta, shi ma yana da buƙatar da ka duba. Sai charging port, ka tabbata da ingancin wurin yin caji, wajen sa caji kenan, ka tabbatar ka gwada shi. Sai sound port. Sound port shine ka tabbata da wurin da ake sanya headphone kenan. Wurin sanya headphone shine kamar sound port kenan, yana aiki yadda za ka iya haɗa kwamfutar ɗinka da wata external speaker ko wata abu daban. Sai microphone, shine microphone. Ka tabbata wurin da ake saka microphone yana aiki. Misali ga masu aikin jarida ko masu ɗaukan sauti, za su iya ɗaukan sauti da kwamfuta ɗinsu. Da haka wannan ɓangare yana da muhimmanci a wurinsa don ya samu damar amfani da ayyukansa. Sai CD-ROM. Akwai buƙatar shi ma ka tabbatar da wurin saka plate ɗin CD yana aiki, domin rashin yin aikinsa shi ma zai iya sama maka matsala, domin akwai abubuwan da dama wasu idan za ka yi su ana buƙatar da ka yi su a CD, suna kan CD ne, sai da CD za ka yi amfani, duk da za a yi amfani da hard disk ko wani abin domin a yi, amma duba CD-ROM ne ma yana da muhimmanci. Sai speaker. Akwai buƙatar ka tabbata ka yi playing na wani file kamar waƙoƙi ko bidiyo don ka tabbatar da sautin speaker ɗinka ya cika kuma yana yi ko baya yi. Misali, ka siyi kwamfuta ne domin ka dinga yin kallo, to ka ga speaker tana da matuƙar muhimmanci a wannan waje. Sannan abu na 11 sai kyamara. Akwai buƙatar ka duba ingancin kyamara ɗin kwamfutar taka, musamman idan kana buƙata ka dinga ɗaukar hoto ko recording da ita. Ka ga yana da kyau ka duba ka ga kyamara. Sai na 12 shine screen size. Akwai buƙatar duba girman screen size ɗin kwamfuta. Misali, idan ina son kwamfuta domin in yi video editing ne, To ina buƙatar mai girman size sosai da sosai, domin mai ƙaramin size ba kowace software take buɗewa ba. Amma idan tana da size babba, to za ta buɗe kowane software. Sai abu na 13 shine softwares. Musamman ga masu waɗannan software, musamman ga masu sayan kwamfuta da ba sabuwa ba. Akwai buƙatar ka tabbata manhajoji, su ne kamar software da kake buƙata, akwai su a ciki. Maimakon ka siya kuma sai ka ji ana tuttura ma. Amma idan misali second za ka saya, sai ka duba akwai, musamman kamar irin su antivirus da sauransu, duk ka tabbata akwai su akan kwamfutar ka. Domin su ne za su taimaka maka wajen kare kwamfutar taka, kuma kai kan kwamfutar sai ka fi jin daɗin ta. Saboda haka waɗannan abubuwa guda 13 su ne abubuwan da ya kamata ka kula da su yayin sayan kwamfuta. Saboda haka ƙarshen wannan darasi kenan. Muna roƙon da ku yi share ɗinsa domin wasu amfana. Mun gode.